Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Ga labaran duniya. Dakarun Isra'ila da tankunan yaƙi sun ƙara zurfafa zuwa arewacin Gaza a ranar Litinin, inda suka faɗaɗa dakarunsu a yankin Falasɗina a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke kira da a kare fararen hula. Rundunar sojan Isra'ila ta faɗi jiya Litinin cewa an sako wata mace sojan da ke hannun mayaƙan Hamas a farmakin da suka kai ta ƙasa, kuma tana cikin ƙoshin lafiya, sai dai ba a bayar da ƙarin bayani ba. Tun da farko dai, yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa a yankin, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da farfagandar wani faifan bidiyo da ƙungiyar Hamas ta fitar a ranar Litinin da ke nuna wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su a harin da aka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. A cikin sanarwar nasa, Netanyahu ya bayyana mutanen uku da aka yi garkuwa da su Elena Trupanov da Daniel Aloni da Raymond Kresh. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimakawa Falasɗinawa ya faɗi jiya Litinin cewa fararen hula a zirin Gaza na fuskantar hukuma tare da tilasta musu ƙauracewa gidajensu yayin da Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙi da Hamas. Tsarin tsagaita wuta na jin kai cikin gaggawa ya zama al'amarin rayuwa da mutuwa ga miliyoyin mutane. Shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya faɗa wa taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan halin da ake ciki, makoma Falasɗina da Isra'ila sun dogara ga tsagaita wuta. Hukuncin gama gari da tilasta gudun hijira na iya sauyawa zuwa laifukan cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi. Lazzarini ya shaida majalisa a wani taro ta hoton bidiyo da aka yi daga Amman, babban birnin ƙasar Jordan, cewa ya kaɗi matuƙa da mummunan harin da Hamas ta kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba da kuma harin babaman da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kaiwa a Gaza da suka biyo baya. An kai wa dakarun Amurka a Iraki da Siriya hari da jirage marasa matuƙa da rokoki aƙalla sau 24 a cikin 'yan kwanakin nan, ciki har da akalla hare-hare uku da aka kai ranar Litinin, a cewar jami'an tsaron Amurka. Akalla biyar daga cikin waɗannan hare-hare an ƙaddamar da su ne bayan dakarun Amurka suka kai hari a wasu cibiyoyi biyu a gabashin Siriya da dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran da wasu ƙungiyoyin da ke alaƙa da su ke amfani da su a safiyar ranar Juma'a. Babu ɗaya daga cikin hare-haren da aka kai tun bayan harin ramuwar gayya da Amurka ta kai a ranar Juma'a da ya haddasa asarar rayuka ko barna, a cewar jami'an tsaron. Harin na baya-bayan nan a ranar Litinin ya yi amfani da rokoki da dama wajen kai hari kan sansanin sojin sama na Al-Assad da ke yammacin Iraki, kamar yadda wani jami'in tsaro ya shaida Muryar Amurka bisa sharaɗin sake sunan saboda dalilan tsaro.
Wani ɓangaren kuma za ku ji cewa.
Fara kawo muku rahotonmu na farko. Al'ummar ƙaramar hukumar Kala Balge da ke jihar Bornon Najeriya sun koka kan halin da suke ciki da yadda giwaye suke lalata musu amfanin gona duk shekara yayin da suke wucewa zuwa ƙasar Kamaru. Al'ummar dai sun yi kira da hukumomin jihar da su kawo musu ɗauki na halin da suke ciki, inda suka ce yanzu ba sa iya ciyar da iyalansu sakamakon wannan lamari. Gwamnatin jihar Borno dai ta tabbatar da aukuwa wannan lamari, inda ta ce suna ɗaukan matakai don ganin an samu sauƙin lamarin. Daga Maiduguri ga rahoton da wakilin Haruna Dauda Biu ya aiko mana.
Ganin yadda mutane ke koyan giwaye a karamar hukumar Kala Balge da ke jihar Borno kenan da kuma ke barnata masa amfanin gonaki duk shekaru, garin da ke kan iyaka da ƙasar Kamaru. Wannan gari dai na fuskantar barazanar waɗannan giwaye da aka ce an kwashe kusan shekara sukan fito su ɓannata masu waɗannan amfanin gonaki. Waɗannan giwaye ne aka ce sukan zo garke-garke, wanda mutanen waɗannan gari sukan yi amfani da ganguna da kuma kaɗe-kaɗen gwangwanaye da ihu don tsoratar da waɗannan giwaye. Wannan karamar hukuma dai na Kala Balge da ke kan iyaka da ƙasar Kamaru ita ce karamar hukuma kaɗai da bata da hanya, musamman ma lokacin damuna, inda kwatan karamar hukuma kan kaurace zuwa wasu ƙananan hukumomi sakamakon ambaliyar ruwa a waɗannan hanya. Ita ce kuma karamar hukuma da aka taɓa samun hatsarin jirgin saman sojan Najeriya da ya jefa mabamai bisa kuskure ga mazauna wannan gari, har da ya sanadiyar mutuwan ɗaruruwan mutane. Malam Jidda Adam mazaunin wannan gari ne na Kala Balkin, mai shaida mini ta wayar tarho game da irin ɓannan da giwayen suke masu duk shekara.
Amma muna tsammani gwamna wannan yadda yake shirye-shirye a kan giwaye din, ina ga zai ɗauki mataki, dan bara ma Sun kawo mafarauta daga Dikwa wurin suna patrolling haka. Idan sun fita patrol, giwayen ba za su zo ba. Idan ba sa nan, ba su fita patrol ba, giwayen za su zo su lalata gonan. Haka har abun ya zo ya kuma mutane, musamman ma saboda giwayen ne ma mutane suka shiga asara, sun daina noma sosai saboda in ka yi bana baka samu ba, ka sake maimaita baka samu ba, ba mamaki arzikin kama zai zama babu. Giwayen sun sauratar da mutane. Gonakin noma ne, amma giwaye sun hana mutane noma. Masu ƙarfi ƙarfi din duk sun janye daga noma. Kuma noma an kai shi daga nesa kamar 10 kilomita nan shine phase wanda za su yi destroy. Gaskiya kan fannin giwaye kan mutane suna cikin wahala. Su yan Cameroon ma suna ce wannan giwayen kawai sun haɗu ne, haɗuwa suka yi, kamar daga duniya ne suka haɗu, ruwa ne ya ciro su.
Sunana Ahmad Abdullahi, haifafen Kalabar. Yau maganan da nake ma haka, wannan taran da muka yi na farko, wallahi yanzu haka sun kai gwana 4,000, ba mutumin da ya isa ya samu kwano ɗaya na masara gaba da giwa ya sallah. Yanzu haka dawa ya ɗauki hanya. Wallahi akalla za mu samu dawan da za mu ci da marayun nan zai kai shekara 5, amma gashi giwaye suna zagaya, ko ɗaya ba za su bari in ba mana alfarman wannan abu.
Yanzu kamar me kuke so a yi?
Muna so dan Allah ku faɗa a duniya, muna roƙon gwamnati tana yin ƙoƙari, amma ta ƙara yin ƙoƙarinta. Ai mana ƙoƙari giwan nan, ai man taka tsantsan akan wani abu, ko a samu mana rami a ƙetare iya gonakin nan yanda giwa ba zai iya shiga ba, mu samu mu ci da iyalanmu, ko kuma a yi mata wani abu a kore ta ma. Amma haka za mu zauna wannan har yaushe?
Kamar an maganan cewa giwayen nan suka tsallako daga wasu ƙasashe ne, kamar makotan ƙasashe. Kuna da tabbacin haka?
Eh, zai kasance haka, don domin nan wajen muna boda da Kamaru ne, kuma mu 'ya'yan wajen ne. Zai yiwu dama akwai giwaye a Kamarun da yawa. Zai yiwu kaga yau da gobe, yau da gobe abun ya zama ba mutane, ya zama daji, giwa za ta iya ta shiga, kuma ta samu yanda za ta ci abincin bani adam da zai ci, ita ma take ci, wajen ya mata daɗi, tana samun ruwa, tana samun abinci. In ba ɗauki mataki ba, ba zai yi ta koma ba. Ka san shi giwa kamar mutum ne.
Dr. Sa'idu Barkindo shine shugaban hukumar samar da agajin gaggawa na jihar Borno, da kuma tabbatar mini da aukuwar lamarin da ma irin matakan da suke ɗauka kamar haka.
So giwa suna bin wannan hanyar su ne. Mu shawaran da za mu ba da, a yi ƙoƙari da Allah kiyaye noma a wannan hanyar su. Na biyu sa kuma wanda suke gine-gine a bakin titi, a bakin kogi, da ko inda duk inda za a samu ibtila'i, su kiyaye wannan gine-gine ko su kiyaye wannan zama wannan wurin. Idan suka kiyaye, kaga za a samu saukin a rayuwa da kuma ba za a barnata dukiya wajen meya musu wannan gurbin nan ba.
Irin wannan barna da giwayen kan yi a gonakin kan yi haifar da ƙarancin abinci a ƙasashe da ma wasu jihohin da ke arewacin Najeriya.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.